Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda da safe bayan na yi wanka na roƙe shi zani tafi wurin ‘yar uwata, tare da shi muka fito, sai da ya ga na shiga gidan shi kuma ya tafi, tunda ba zai yiwu ba zaman haka nan. Muna hira da ‘yar uwata nake faɗa mata damuwata, ita ma ta yi shiru tana zargi, ta ce kin ga bari rana ce sanyi sai mu samu inna da zancen, idan ya so addu'o'i ne ai ta yi a samu afuwar abin, amma wannan bala'in yayi yawa. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ita kanta inna ta maganar ta taɓa ta, saboda mu har yau ba mu da abokiyar sirri da shawara zaƙi da maɗaci irinta. Ta ce mu yi haƙuri duk mu koma gidajenmu, za ta san abin yi. Saboda haka duk muka amince muka dawo gida. Gwargwado ‘yar uwata na bakin ƙoƙari a kaina, kusan kullum abincin ranar gidanta nake ci. Labarin da innata ta zo mana da shi ba mai daɗi ba ne ba, an ba mu tabbacin lalle da sa hannun shi, kuma nawa ne yake nausar shi. Domin manyan shiri aka rinƙa yi min wanda aka kasa cin galabarsa a kaina. Sai aka juya akalar zuwa ga duk wanda ya zamo abokin rayuwata. Hakan ya sa ya yi nasararsa har ya gaji da ni ya kore ni, idan kuma ba haka ba abubuwa da yawa su yi ta riskarsa. Ya zama da kwanciyar nawa hankalin kawai zama a wancan gidan. Ne kuka mai yawa, na ji haushin kaina da silata jama'a da dama suka riski baƙin ciki. Da haka ai da na mutu kowa ya huta, duniya ta zauna lafiya. Inna ta saurin dakatar da ni ta ce ki yi saurin tubar wa Ubangiji, kowa da abin da yake samun shi, dama can haka Allah ya hukunta. Sai dai addu'o'i zaki ta yi domin karyawa. Sihiri da zalunci sai ki ga Allah ya kauda miki shi, Allah kuma ya haramta su akan al'umma ma abin haramtawa ne. Kuma babu wata cuta da ba a saukar da maganinta ba, musamman sihiri da yake da buɗaɗɗun ayoyi cikin Alƙur'ani mai girma waɗanda za ki amfani da su ki magance shi. Da innata da Rabi suka haɗa kuɗi aka kai wa malamin da ya ce zai taimaka, mu kuma ya ba da wanda za mu yi. To ban da sanya gurin wannan duk da yanayin lafiyar jiki da nake ciki. Na dage sosai ina shan rubututtuka kuma da kaina nake yi. Ina tofa addu'o'i wani lokaci cikin ruwa in sha. Kuma lazumi na na maida shi ko da yaushe ina cikinsa. Ranar da na ba wa Mustapha rubutun farko, kallo na yi da ni da rubutun, ya ce kin fara bin malamai ne Mariya? Na daɗa matsarsa na ce a'a ban fara ba. Addu'o'i ne na neman tsari da buɗi na rubuta mana za mu sha, za kuma mu yi wanka ni da kai. Ya girgiza kai, to idan ma farawa kika yi gara ki daina, kina nan zaune lafiya lau za a gaya miki maganar da har ki mutu baki mantawa. Ko ko maganar da za ta sa ki fita daga musulunci ba tare da kin sani ba. Ko kuma maganar da za ta hana ki zama lafiya da kowa. Shi fa komai da kika gani da sanin Allah a yayin faruwarsa. Gajen haƙuri gare mu 'yan adam, idan mun yi haƙuri mun yi addu'a shi kenan. Cikin sanyin jiki da natsuwa na ce Mustapha, ai Allah da ya saukar da dukkan ciwo sai da ya saukar da maganinsa. Kuma shi ya umarce mu cikin Alƙur'ani mai girma cewa mu tambayi ma'abota sani idan kun kasance ba ku sani ba. Ai ba laifi ba ne matuƙar ba wurin waɗanda suke saɓa wa Allah ka je ba. Wurin waɗanda za su shiryar da kai ga bin Allah ne, shi ɗaya. Ya murmushi ce kin dai da bin malaman kika yi ko? Amma kika fara musu. Ni ma ne dariya na ce na amince, na kuma yi ne don kai, don kuma mu samu natsuwa da kwanciyar hankali. To, Allah ya sa hakan, na ce amin. Ya karɓa da bismillah ya sha ya wanke jikinsa, tun daga lokacin bai ƙara musu akan duk wani abu da na bashi ba wanda ya danganci rubutu. Wani bin ma sai ya kawo wuridinsa ya ce ya sayyada sai a taya ni hawa buzu. Nakan yi dariya ne kawai. Shi al'amarin Allah ba a yi masa dole, kuma wa'adinsa gaskiya ne, komai da lokaci da kuma iyakarsa. Don haka ba mu yi fushi ba, kullum addu'a muke duk inda muka ci karo da na sanmu. Karya tambaya, neman buɗi, fatahi da jalabi ba ma sanya, sai mu tsayi a kansa. Ba mu dai samu yadda muke so ba, amma zuciyoyinmu sun samu natsuwa da gasken gaske. Komai muka samu mukan haƙura mu kuma gode wa Allah. Rayuwa kenan mai juyin waina. Mu da ake dakon mu miƙo yanzu sai ta yi mana juyin masa. Mu ne muke tsammanin a bamu. Na kuma fuskanci sauye-sauye daga da yawa cikin danginsa, musamman mahaifiyarsa Gwaggo, wacce abin da yake bani mamaki ganin a da mahimmancin da ta bani. Sai gashi Daidai lokacin da idan na gaida ta ma da ƙyar ne take amsawa. Dole na ja jikina, ni dai abin da na sani Allah kawai shine cikakken gatana, wanda zai iya share min hawaye ya fidda ni daga halin jarabin da nake ciki. Lokaci ya ja da yawa, a kwan a tashi asarar mai rai, sai gashi mun haura siraɗi da yawa, ciki har da ƙarewar wahalhali na ciki na haihuwa. Lafiya lau, ni ma na samu ‘yata ‘yar fara kyakkyawa wacce ta ci sunan babar Mustapha, wato Fadima, sai ne mata laƙabi da Shukura, wato mai godiya kenan. Tabbas haihuwa mai goshi, ni ma na kaɗar da wannan karin maganar ta Malam Bahaushe, don haihuwar Shukura ya kawo walwala gare mu da ci gaba ta fannoni da dama. Don bayan alkhairin da na samu daga dangin wanda akasari ‘yan uwana ne, dangin Mustapha ƙananun maganganu suka ta yi, aka yi sa'a ni kuma nawa dangin sai ba su ko ɗaga ido sun kalle su ba, bare har su tanka a raba abin faɗi cikin jama'a. Aka yi taro lafiya aka watse. Washe gari aka kawo min gara ta, gara kuwa mai yawa, tun da baba ya san duk halin da muke ciki. Ya zage damtse ya ƙanƙaro ni, na kuma ɗan samu ‘yar ƙima kaɗan daga danginsa, duk kushen yaya uwani sai da ta yaba. Bayan nan kuma babu daɗewa ya samu ya fara komawa Legas, harkoki kaɗan-kaɗan suka fara dawowa muhallinsu. Wannan ya haifar da jin daɗi gare mu da kuma kwanciyar hankali. Wannan ya sa na je gona da rainon bebi Shukura cikin natsuwa. Inna ta Mariya ita ce da na haihu ta roƙi mijinta ta zo ta zauna min har sai da ni kwana 40 cif sannan ta tafi. Gaskiya ko da dai mahaifiyarmu ta rasu ba mu yi kewar rashin uwa ba, don ta bar mu da jaruma managarciya. Kai, inna ta ƙarshe ce, samun irinta a wannan zamanin dai cikin kishiyoyin uwa gaskiya akwai wahala. Rayuwa ta tafi, abubuwa da yawa sun faru a wannan shekarar, daga ciki akwai haihuwar Inna Amarya, ta haifa mana ƙanwa Halima, Rabi ma ta ƙara haihuwa ta haifo Musa. Wata rana a wannan yanayin Shukura ta shekara 1 tana ta gudunta ko ina da ina, har tana kwaikwayon magana haka. Rayuwa gwargwado ta yi mana daidai, abubuwa sun daddawo, ina ta shige da fice. Hamzari nake yi kada Mustapha ya riske ni. Tun daren jiya ya yi waya ta landline ɗin gidan Rabi ya faɗi min yana nan a hanya yau. Don haka na kasa tsayuwa, ƙoƙari nake na shirya masa abin da zai ba shi farin ciki don ya fi wata ɗaya ma baya gida, ni ma ɗokin dawowarsa nake. Ana fara shigo da kwalaye zuciyata ta cika da farin ciki, sai wani faɗuwar gaba nake tamkar na shekara ban gan shi ba. Ya maƙi shigowa da wuri, yana ta sallamar masu taksi da almajiran da suka yo masa dakon kaya zuwa cikin gida. Ya sallami kowa ya mai da ƙofa ya rufe. Na taho, ya taho da gudu, na ruga na faɗa masa, ya bani kyakkyawan murmushi. Ya sungumi Shukura da ke tsallen baba baba, ya ɗauke ta yana sumbatar ta a kumatu, sannan muka isa zuwa rumfar mu. Ya zauna a kujera, na zauna a hannunta, na cire hular ina yi mashi fifita da ita. Cikin tsananin fara'a ya ce, "Mariya, kuna dai lafiya ko?" Kallon da na yi masa shine cikamakin amsarsa, sai ya ce, "To ya gurin baban naki, kowa lafiya?" Na kalle shi wani irin kallo, wannan wace irin tambaya ce? Amma sai na share na ce, "Kowa lafiya. Ƙannen babanki da gurin su innarki Halima." Nan dai sai na haɗa fuska na ce, "Abban Shukura, wannan kuma wace irin tambaya ce? Wannan salo ne kuma ai na cin fuska. Zagi na kake a kaikaici. Au, daga na tambayi mahaifiyarki da mahaifinki sai ki ce na zage ki?" Sai danna mata zagi ya ce, "To na zaga, duk suna lafiya ko?" Ne sauri na miƙe cikin wani irin yanayi ina kallon sa, don wani sabon salo ne nake ji, wai shiƙa da asubahi in ji kaza. Ban yi aune ba, wani irin lafiyayyen mari na ji ya kwala min a kumatuna, ne matuƙar gigita, me nake shirin ji da gani? Lafiya ƙalau Mustapha yake? Mamaki, fuskar shi sake da walwala da nishaɗi tamkar ba wani abu marar daɗi ya gare ni ba. Nan da nan jikina ya ɗau rawa. Ƙwaƙwalwata ta shiga juyawa babu ƙaƙƙauta har sai da na matsa ƙarshen bango na ji tamkar zan zube ƙasa. Ya rinƙa takowa a hankali fuskar shi da dariya har na kai ga bango, shi kuma ya cin mani. Na rintsa ido da sauri na saka hannayena na buga ƙara. Zuciyata na azabar buga cike da tsananin tsoro da kuma fargaba.
'Yan daƙiƙa ina sauraron na ji ta inda zai ci gaba da naushi na, na ji shiru, sai na janye hannuna na leƙo da ido ɗaya. Abin mamaki, idonsa cike da wani irin shauƙi na tsananin ƙauna da kulawa. Zuciyata bata gamsu ba, jikina ya ci gaba da rawa. Ya kai hannu zai riƙe min hannaye. Na ƙara rintsa ido. Cikin taushin yanayi da murya ya ce, "Na yi kewarki da yawa Mariya, ya za ki sa hannu ki rufe min fuskarki? Ai gwara ki buɗe min na kalli abata ko?" Ya janye hannayen nawo. Ya haɗa mu guri guda, bugun zuciyata ya ƙara, rawar jikina ta yawaita. Zuwa wasu 'yan daƙiƙa ya janye. "Mariya, jikinki rawa yake, me ya faru ne? Baki da lafiya?" Yana ƙoƙarin ganin tsakiyar idona, sai zuciyata ta ƙarasa karyewa. Hawaye ya ɓalle min, nan take ya ruɗe. Ya riƙe ƙafafuna yana jijjigawa. "Menene Mariya, me ya same ki?" Kai ni fa kaina a kulle yake tamau da baƙon lamari. Ya janye ni muka zauna a kujerar da ke dab da shiga ɗakina, ya zauna a hannunta jikinsa sanyayi. "Wani abu ya faru ne Mariya? Na miki laifi ne? Dan Allah, dan darajar manzon Allah, idan laifi ne miki ki yafe min. Wallahi ko mi na yi ba da niyya ba ne, me yasa ki kuka?" Yadda ya ruɗe yana lallashi na abin da matuƙar ƙulla zuciya, sai haka ya ƙara saraunana ni. Kuka ya suɓuce min, kuka na yi, kuka kau mai yawan gaske. Ya ɓata lokaci mai yawa yana lallashi na, abin da ya sa na sassauta da na ga gwarzo irinsa shi ma har da hawaye. Shukura ma sai ta fasa ihu duk da bata da wayan sanin dalili. Wannan ya sa dole ne shiru na ɗauke ta ina bata nono. Shi kuma ta gefe na yana ƙara bani haƙuri da kalmomi na kwantar da rai. Ya ta faɗi min irin yawan ƙaunar da yake min da irin kewar da ya tamu. Ya ce, "Anya gaba Mariya ba zan ɗauke ki ba mu tafiyar mu can Legas, idan ya so ma sai mu rinƙa zuwan musu ganin gida. Kin san ya mace gurin ɗa namiji security ce." Duk da dai a wasu lokutan ina ƙyamar rayuwar iyali a bariki, musamman tarbiyyar yara. Saboda zamantakewa da yanayin guri na ƙara taka rawa ƙwarai kan tarbiyyar yara. Amma ni kuma nisa yana ƙwarata, tun da gashi har kin fara kukan nisan da na miki ko? Yana ƙoƙarin leƙa idona, jinsa kawai nake zuciyata cike da mamaki, wai yana nufin bai fahimci da yaren da ya rinƙa zagin mahaifana ba, ko kuwa bai gane kumatuna ya sheƙa wa mari ba har ina jin tashinsa a fuskata. Wannan tunani ya ƙara narkar da zuciyata, sai wani hawayen ya suɓuce min, sai ya shiru da maganar da yake min. Ya zuba min ido har na gama sharɓar kuka shiru. Na janye jiki ina ƙoƙarin kwantar da Shukura da ta yi bacci. Ina kwantar da ita ya janye ya ci gaba da lallashi, ce, "Ki yi haƙuri idan na ɓata miki. Za mu yi magana sosai ta fahimta don mu gano bakin zaren da inda za mu dosa. Yanzu dai share hawayenki ki fuskance ni. Ina son abu uku a lokaci ɗaya, wane zan fara? Abinci, wanka ko soyayya?" Ya tsare ni da ido har ya bani yar dariya, gefen kumatuna suka lotsa. Ya sa hannu ya lakuce min hanci ya ce, "Dube ki babba da ke kina kukan shagwaba. Oya, wane zan fara?" A sanye na ce, "To abin da ya kamata kai wanka." Babu musu muka shiga ɗaki, ya rage kayan jikinsa ya fito ya shiga wanka. Da yake ban ɗakin ma tsakar gida yake. Na ɗau bokiti ina ƙoƙarin zuba masa ruwa daga babban robar da nake tara ruwa. Ya ce, "A gwara dai mai sanyi na rijiya, zafin garin ai yayi yawa. Ku arewan nan ba ku iya zafi ba." Na yau kwana muka isa rijiyar a tare, ina ƙoƙarin buɗewa ya amshe ni tare da cewa, "Bari zan jawo." A sanye na ce, "Bari na ja maka." Ya harbo min wani ƙayataccen murmushi. "Hutawarki lafiya lau, ai sai hidimar ta miki yawa. Ga hidimar iyalina, ga ta cikina, ga ta zuciyata, sannan kuma ki jawo ruwa. Baki san cewa ya mace 'yar hutu ce ba, a bar tattali?" Yadda ya maganar dole ya sanyaya wa kowace mace zuciya. Sai na yi gajeren murmushi na matsa gefe, shi kuma ya ɗage marfin ƙarfen rijiyar ya saka guga. Ya jawo guga ɗaya ya zuba a bokiti, sai ya dariya ya ce, "Allah da hikima yake Mariya. Dubi yadda ya mana rahama da ruwan rijiya mai sanyin gaske. Ya kuma tsare shi guri guda ba tare da ya shiga ko'ina na cikin gidan nan ba. Don Allah ko wannan kaɗai bawa ya kalla bai ishe shi ganin girman Allah ba da sakankancewa da rahamarsa ba." Na limshe ido na ce, "Zai fahimta mana matuƙar shi mai imani ne da yawaita saka Allah a dukkan lamuransa." Ya ce, "Haka ne, kin san me?" Na ce, "A'a." Ina sha'awar na shiga rijiyar nan, na yi iyo, na yi yawo ko ta wannan rijiyar Ana iya zuwa tafkin Chadi ko? Na kalle shi a ruɗe, ido warwaje, ya juya ya ci gaba da jawo ruwansa. Wallahi da na shiga na kawo mana babban kifi. Ina jin idan na yi haka zan wanke laifin da na har ya saka ki hawaye ko? Ni dai na mace a tsaye, ƙwaƙwalwata ta gaza haɗa ɗaya da ɗaya don samar da biyu. Ganin ban bashi amsa ba ya juya ya gama ɗiban ruwan shi ya rufe rijiyar. Ya kinkin dan ƙareren bokiti ya yi ban ɗaki ya ce, "Mu je mana." Na ja da baya da sauri da kuma rawar jiki, shi kuma bai tsaya ba ya shige ban ɗakin. Sai ji ne ya fara watsa ruwa ya shiga yin wanka, ni kuma na yi kasake. Can na jiyo tamkar ya daka min tsawa tare da cewa, "Ina tawul ɗin?" A guje na isa na miƙa masa, na koma rumfata na tsaya ina shawarar abin yi. Na daɗe na yi tsaye sai gashi ya fito daga ban ɗaki a natse yana ƙara goge kansa da ƙaramin tawul ɗin wankan. Gabana yanke ya faɗi, gwiwoyina suka sage, da murmushi ya ce, "Mu je na shafa mai ko, baby?" A ɗarɗarce na wuce gaba, ya take min baya zuwa cikin ɗakinsa. Ina zaune ina kallon sa ya shafa mai ya gama, ya taje sumarsa, ya kuma feshe jikinsa da turare, da yake Mustapha mai tsaftar gaske ne. Ya ce, "Madam, na saka jallabiya ko na buga shadda ko shirt na ci miki kwalliya ke ma ki ƙyasa? Don wannan kwalliyar na san dan ni aka yi. Ban iya tuna randa na taɓa ganin ki da wannan kayan, har ma wannan haɗaɗɗiyar sarƙa, ga sabon kitso kin sha." A dole ba don zuciyata ta gamsu ba na baza masa haƙora wai ni murmushi. Ya shafa kansa ya ce, "Kin gani ma har sabon aski ai na yo ko?" Na ƙara wage haƙora, dole dai na nuna masa abin da ya dace. Muka yo falo, na sauko masa da kayan abinci ƙasa, muka zauna yana ci muna hira. Duk da ni ɗin ban ci ba, amma zuciyata ta kasa gamsuwa da natsuwar cin, sai dai ina yi ina nuna kamar cin nake. Ya hakimce ya ce, "Abinci ya yi daɗi Mariya, tamkar ina cin jiƙaƙƙiyar ƙasa mai tsakuwa." Na kalle shi da sauri, ya ƙyara min ido yana lumshewa cikin nishaɗi. Ban iya cewa komai ba illa sanyayewa da ƙafafuna suka ƙara yi. Na dai miƙe yana kwashe kwanukan, shi ma ya rako ni da wasu, yana yi yana tsokanata da kalmomin da kan sanya ni cikin natsuwa. Muka dawo falo har zuwa lokacin da cikinsa zai faɗa. Dare ya yi nisa sosai, rayuka da jiki duka sun naba'a. Ina jiyo saukar munsharin Mustapha na gyara rufar shukura na miƙe a hankali na fice waje. Na je na ɗauro alwala na kabbara sallah raka'a biyu. Bayan na yi salati da taslima na ɗaga hannu sama. Zan roƙi Allah, sai zuciyata ta karye na rushe da kuka. Kuka mai tsanani. Sai da na yi mai isata sosai na share hawaye na fara kai kuka na gurin Ubangiji kan baƙon al'amarin da ya sauka a gidanmu. Na yi fatan ko menene Allah ya dube ni ya rangwanta.